Zuwa dandali za ki samu zuwa, kuma na ganki kwanan nan a firgice.
Ba damuwa, zan je. Yanzu zan je in yi wa Umma wanke-wanke ne, idan na gama kuma kawai sai ku zo mu wuce ko?
To shikenan, ko sai mun biyo miki ne.
Salmanu, ya aka yi daga ka zo ka tsaya daidai ƙofar gidanmu? Lafiya?
Aha, lafiya kenan ai. Ke kin san ba abin da zai kawo nan gurin illa so da ƙauna. Kawai na zo ne in jaddada miki soyayyar da nake miki da ƙaunar da nake miki.
So da ƙauna kuma? Kuma akwai magana so da ƙauna a tsakanina da kai?
Kina nufin cewa yau baki san da ita ba ne ba? Ha, to bari in gaya miki wani abu. Na rantse da girman Allah, billahi azim la ilaha illa huwa. Duk wanda ya ce zai shiga wannan cikin soyayyar, wallahi sai na kauda shi. Ba wani shinge da ya shiga tsakanina da ke wallahi. Ke baki san ni ba ko? Mugun hatsabibi ne ni. Na kawar da mutum wallahi.
Ni fa tafiya zan yi.
Tafiya kuma?
Me faru?
Me faru da zaki tafi?
Ba za ku gane ba ne. Ni ina tsoron kar ya zo.
Shi waye?
Gashi. Sai ka ce wani kika gamu da mutanen ɓoye?
Shi ne shi waye?
Ba haka ba ne, amma ina matuƙar tsoronsa, ba na so ya zo.
To menene?
Ina wannan gayansa Salmanu? Kin san ya ce yana so na ko? Ni kawai ina tsoron sai na zauna a guri sai na ga kamar zai zo wajen.
Ki ce shi ya taka miki rawan gaban hamsi, ki yi haƙuri. Share hawayen ki, kar ki damu.
Ni wallahi ina tsoron shi.
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Share hawayen ki, sannu. Ki haƙuri, shiru abunki. Share hawayen ki ko? Sannu.
Sannunku. A muna yin dashi na gata. Idan kuna da buƙata, mai adashi fa yana garin nan fa, ba bata ne ba kuma ban gudu ba.
Salamu alaikum. Ni fa da kika ganni ba wai sauƙi ne ya kani ba. Ya magana adashin ne? Ya ina zuwa, dakata, ya maganan adashi? Kin sa na shiga adashi kuma ni ban ga kwasa ba. Ya kike so na yi?
Dan Allah ki haƙuri. Wallahi ni ma bana ganin sa. Ni ma da kuɗi na i wallahi da na ƙanwata duk yana wurin sa.
Lalle akwai tashin hankali.
Dan Allah ki yi haƙuri.
Wallahi wallahi sai an biya ni kuɗi. Ko bai biya ba, ke sai kin biya ni. Wai sa na shiga?
Ki haƙuri.
Ba ke ba?
Yi shiru, bari in ji ko me gidan.
Lamari na kuɗi? Ba ana wasa.
Allah kai muke roƙo. Salamu alaikum. A'a, sai Alquran sai in gaba.
Wa alaikum salam, shigo.
In shigo? Da.
Da na ce ko mai gidan ya sai faɗa a gaban shi dan tafi shi kowa ya ji.
Sannu ku fa.
Munafiki. Wannan sannunku ka ɗau kuɗin ta ka tafi. Mutane sai zuwa suke suna tambaya kuɗin su.
Mutane kuma.
Eh, ga wacce ta shiga adashi nan ka ɗau kuɗin ta ka bata.
Lafiya 'Yan mata.
Da Allah min shiru.
To.
Kawai abin da nake so a je a karɓo min kuɗi na. A tattaro min su gaba ɗaya abin kuɗi na, idan ba haka ba wallahi sai mun yi tashin hankali daga ko da ba ma da kai zan yi ba, ita zan yi.
Ai ita ma ba ta.
Dan kai ban ma da
Ya ba zan yi tashin hankali ba kuɗin jama'a. Ni ba ma tanawa ake yi ba, natan da ka karɓa.
Ai ba ci akai ba.
Kawai.
Ba ci akai ba. Lokacin ɗauka yayi ne? Ai sai lokacin ɗauka yayi tukunna.
Bari ka ga abin da zan maka.
Rahama, dole farin ciki da walwala su gushe a cikin
Ko tabbas kuwa, saboda amincewar soyayyar Salmanu a cikin zuciyarki. Saboda kuwa duk wanda ya tunkare ki, zai mutuwa a gurinsa.
Kuma san me babban tashin hankali na? Dawowar mahaifina ya ji wannan labarin cewar ba a san inda Sa'adu yake ba. Mahaifina zai iya aurar da ni. Shine babban tashin hankali na. Wallahi ina cikin damuwa. Yanda tamkar yanda kika san matsin kuratan haka nake rayuwa ta wallahi.
Amma kin bani mamaki Rahama, ba gara ki auren ki ba don ki samu cikakken iko kamar yadda mata suke samu a ɗakin mazajensu?
Gaskiya ne.
Ba zan taɓa samun farin ciki ba in har ban samu wanda nake so ba. Idan har ban samu Sa'adu ba, ni kaɗai na san wani irin annashuwa da walwala yake tare da cikin soyayyarsa. Idan har na rasa su aka aura mun wani, zai shiga wani yanayi.
Malam.
Lafiya baka taɓa abincin ba ballantana ruwa?
Wannan abincin da kike gani gaba ɗayansa ba shi da muhalli a cikina. Ba zai samu gurbi ba na zama a cikin cikina. Saboda ina cikin alhini wanda yake damuna a raina game da 'yarmu. A ce har yanzu ba ta yi aure ba, ana kwatanta ta a gari, ke kuma baki damu ba, kuna haɗa kafaɗa da kafaɗa da ita. Me amfanin haka?
Malam, Rahama fa ba ta da tsayayye fa.
Shikenan. To kina magana cewar ba ta da tsayayye. To shi wannan yaron wanda yake neman ta na timfil azal yana ina?
Malam, Salmanu.
Shi fa.
Wanda ya kisan kai aka kai shi gidan yari.
To sai menene dan yayi kisan kai an kai shi gidan yari bai fito ba ne? Tunda ya fito ba shi kenan ba? Ai ya riga ya fito kuma kaddara ce.
Kaddaran nan tana kanki, tana kaina, tana kan kowa ma za ta iya samu faruwa a kansa.
Amma dai malam, gaskiya gaskiya.
Talatu, tun da na shigo ban ga Rahama ba, ina ta tafi ne?
Rahama ta je gidan su Maryam, za a mata kitso.
Shikenan.
Ya Hujjaj. A'a, baka fitowa.
Shugaban dillalai.
Ya Hujjaj. Ka ji bangon sukari kowa ya hauka dole ya sha zaki.
Eh.
Eh, jigi-jigi babban da wafin kaso girkin yan manya.
A zuga ne.
Eh, ya Ya Hujjaj.
Kai. Abinci na ne na rana.
Na rana.
Ah, baka ji an ce a gwamnati ta ce kowa ya koma gona ba?
Ne ne shaida.
To albarkar gona ce wannan.
Gaskiya da dole ga koren ganye nan a hannunka.
Na abincin rana ne.
Haka ne.
Ka gama iya ikirarin?
Ah, ba tun yaushe kuma Allah ya zuba.
To ni ne tubin na bakin akwashi mai mummunan kila.
Ni ne ke shaida.
Ni ne kutuwar uwa zama da ni dan dole.
Tilas.
Wi kura jaririn kura a kashe na ɗaura haki a ƙyale ni wata ranar cinye mutum.
Madalla.
Faɗi saƙonka.
A'a, iko Allah ka ji manya. A dama abin da ya kawo ni. Ka san wajen dillanci ba na wasa.
Haka ne.
Ba kuma da wasa.
Haka ne.
Gida ne.
Na'am.
Gida iya gida ya kai gida.
Gida.
Eh, kuma ya yi sauƙi.
Ruɓu-ruɓu.
Rubu-rubu. To shi ne dalilin da ya sa na zo domin me? Domin in sanar da kai ka ba da waɗannan kuɗi a kai wa masu wannan gida idan sun ba da takardu a kawo maka.
Gobe sallar?
Gobe sallar?
A'a, ai ba a wasa da kuɗi. Ina. Nawa?
₦100,000 ne ba tsada.
A wani ƙauyen?
A'a, nan bayan hayi, bayan hayi nan.
Nan nan?
Eh.
Ina takardun gidan?
Takardun gidan suna hannun mai shi sai an kawo kuɗi. Ka san ba ni da wasa fa. Kai, ni fa nan da kake gani fa. Kuɗinka, takardun gidanka.
Ko?
A'a.
Shaida fa.
Kuɗinka su ne shaidarka.
In dai 100,000 ne.
Eh.
Ka je in an jima kaɗan. Na gama cin abincin rana na sha ruwa. Ka zo ka karɓa.
To kuma Alhaji mu shiga in ci abincin rana.
A'a, ai ga abincin ranar. Shine wannan ai.
Allah Alhaji.
Albarkar gona, a kai baka ji shugaban ƙasa ce kowa ya koma gona bai ci da kansa.
To Alhaji.
Shine ni ma nake ci da kaina.
Allah ya raba.
A'a, madalla. Ka je in an jima na gama ci abincin rana na sha ruwa ka zo.
A gaida hajiyar.
Za ta ji da kyau. Hajjaju.
Ka ji ɗan adam, ɗan adam wai ɗaka yalo.
Talatu.
Na'am, malam.
Rahama.
Na'am.
Ina so in faɗa miki cewa na gaji da ganin ki haka, kuma ki sani sati 2 kacal na baki. Sati 2 na baki. Sati 2 na baki. Tunda kin ce kin samu wani wanda kike so, shi kuma wannan da kike so baki kawo mana shi ba, ba mu san shi ba, ba mu san a inda yake ba. Don haka a sati 2 nan ina tabbatar maki da cewa idan baki kawo shi ba, to duk abin da na yi a kanki kar ki zarge ni.
Baba, dan Allah ina neman wata alfarma wajenka. Ka taimaka min dan Allah ka ƙara min akan lokacin da ka bani. Saboda shi ka gani Sa'adun kwata-kwata ba a ban san inda yake ba yanzu, yayi tafiya kuma bai damu kuma ba ni da labarin shi. Ka taimaka mu.
Malam, ka ɗan ƙara mata mai. Tunda ya tafi, bata san lokacin da zai dawo ba.
Talatu.
Na'am malam.
Ba na so ki dinga saka min baki idan ina yin hukunci, ba na so ki dinga saka min baki domin bakin ku ɗaya da ke da yarki. Ki sani ba zan yarda da wannan ba. Kin san abin da ya faru a makwabtanmu. Ko kin manta ne? Ko so kike mu ma sai ya faru a kanmu? Yarinyar ta yi gansa miya kamar haka, amma kike ɗaure mata gindin sai yanda ita za ta juya mu, ita ta haife mu ma kenan. To ba zai yiwu ba. Banda yanzu kin taba jin sunansa, sai yanzu ma take faɗa sunansa Sa'adu. Ta ɓoye sunan, ta ɓoye ɗan gidan waye, ta ɓoye ina ne gidansu, ta ɓoye waye shi, a wanda gari yake, duk ba mu sani ba. Haka ake aure? To yanzu ko ɗan waye za ki faɗa mana mu mu yi bincike a kansa, ko kuma ke ki tafi can gidansu inda kika sani a aika ya zo in shi kike so ya zo. Idan iyayensa ma ne a faɗa masu, ko ki faɗa mana mu mu aika gidan iyayensa. Kwana ɗaya cal ba zan ƙara miki ba.
Daɗin kuɗi.
Eh mana.
Alhaji.
Na'am.
Kana ji na?
Eh.
Ni ba sai na ƙarasa ba.
To.
Ga gida nan mai bishiyar darbejiya a ƙofar gidan.
Eh.
Gashi nan.
Na gani.
Ba wannan fa mai bulin mai bulin.
A'a, ga dai gida nan dai mai ɗan koren fanti kaɗan.
Madalla shi. To wannan gidan.
Eh.
Ainihin siriki na yana zama a baya.
To. Eh.
To ni ba zan iya zuwa wajen bayan ba.
To.
Ni na cika aiki na.
Ka cika aikin ka.
Ngo.
Makullin gidan ne wannan?
Makullin gidan ne. To wannan gida dai shine gidan.
Eh, kai. Gaskiya shugaban kasa yayi gaskiya.
Kana ta tuƙa.
A'a. Kai baka ji abin da mai girma shugaban kasa ya ce ba, kowa ya noma ya riƙe kansa?
Eh, haka akai.
Ai shi sa ni nake noma abin fanin gona. Kaga inda na ci gyaɗa na ƙoshi, sai gyaɗa nake.
Wallahi da to ga a ma ruwa mana.
Ruwa?
Eh.
A so?
Eh mana.
A wannan zamanin?
A'a, to kuma.
Sai dai ka nuna min inda rijiya take.
Ka kandama ka sha?
Ƙwarai kuwa.
Kai yanzu ka fi ganewa ka kandama ruwan rijiya ka sha?
A'a, to ba ya fi sauƙi ba? ₦5 ɗina ta huta?
Haka ne. Wannan son kuɗi naka Allah.
Yanzu da ka taka ka tafi ko ina.
Ina jin ka.
Abin da aka baka, al'adar da aka baka akan wannan gidan gaskiya yi kaɗan.
To, judge.
Za mu je wurin Idi mai ice wanda nake kasa mar itace.
Eh.
Mu je duk cinikin da ya a ranar, in dai bai haura jaka ba za a ba kuɗi.
Idi mai ice kuma?
Eh.
To kuma Allah na tuba Allah ya judge. Idi mai icen da kace korarsa za ka yi kwanan nan fa da baya kawo abin arziki.
A na fasa, ai ana samun 50 kullum a hannun shi.
Ana 50? 50 din shi ne ƙarin?
Ah, to ba kai baka da hankali.
Alhaji baka je ne ko kuma?
A'a, yanzu wannan a ba zan karasa ba.
To mu je.
Zan wannan sai ranar da na sa biki.
Eh.
Zan kirawo ku sai an yanka toro na agwagwa.
Ka ce sai mun yi rawar ƙardo.
Yawa! Yawan.
Masha Allah.
Sai an yanka toron agwagwa kun ci kun koshi sannan ayi addu'a a buɗe gidan nan.
Mun ci mun yi nak.
Mu je?
Mu je.
To.
Mai ɗingishin naira. Mai ɗingishin kuɗi. Ah, ya fi jai.
Alai Faisal.
Rama, lafiya?
Lafiya kuwa, Rama?
Kun san mene? Don Allah ku taimake ni. Ku ƙara addu'an da kuke mun fiye da na da. Wallahi ina cikin wani hali.
Me kuma ya ƙara faruwa?
Mahaifina ne yake so ya ce sai na fito da mijin aure a yanzu.
To ba ga Sa'adu ba, ko kuwa Maryam?
Eh, ga Sa'adu.
Haka ne. Amma ai kun san cewa Sa'adu baya nan, yayi tafiya. Ni kawai ba komai nake gudu ba, kar a yi rashin sa'a. Mahaifina ya fita wata rana Salmani ya zo ya gan shi a waje. Zai iya cewa Salmani ya turo.
To, mu dai da dai sai samu ya jira har ya dawo.
Allah ya dawo
Allah ya dawo da shi lafiya.
To, Rahama, yau da wani matsalan kuma kika tashi? Na ga ba walwala da kuzari a jikinki.
Haka ne, wallahi Umma, akwai matsala mai yawa sosai.
Wani matsala kuma?
A'a Umma, ba zan hukunta shi da wannan laifin ba, saboda yanzu baya zuwa ƙofar gidanmu. Duk da na san cewa ya ce ba zai taɓa iya rabuwa da ni ba saboda yana so. Amma dai akwai wata matsala. Kin ga dai baba ya bani sati 2 ko? Kuma yanzu gashi sati 2 ya kusa cika. Kuma gashi kuma har yanzu wannan bai dawo ba.
To kar ki damu, ki kwantar da hankalinki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barka da fitowa.
Barka da.
Na wuni.
Na gaji.
Wani lafiya.
Sannu.
Lafiya.
Kai ne kake sallama? Sai na ji murya kamar ta Malam Sani makwabcin.
Wallahi Salmanu ne.
Salmanu? Wanda Rahama take so?
Tama bayani kenan.
Eh, ta yi min bayani a can a baya. To amma Allah da ikonsa kuma daga baya sai ta dawo sai ta ce ta fasa. Ban san abin da ya faru ba. Saboda haka sai dai kai haƙuri. Ni kaina ban ji daɗin wannan canji nata da ta yi ba. Ka yi haƙuri. Sai dai ka san komai nufin Allah ne. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri don Allah.
To shi wanda za ta aura ɗan garin nan ne? Kuma ya sunan shi, ina ne unguwarsu?
A'a, gaskiya har yanzu bata kawo mana shi ba kuma bata faɗa mana sunansa.
Ko unguwarsu ba sani ba.
Sani ba. Bata kawo shi ba, bata kuma faɗa mana sunansa ba. Eh, sai dai ka yi haƙuri don Allah. Ni kaina na ji rashin jin daɗi.
Ba matsala ba.
Kai haƙuri.
Na gode.
Kutumar uba. To wallahi ƙarya ne. Na rantsi da girman Allah sai na aure ta, kuma yaron nan duk inda yake a garin nan sai na duba shi, wallahi sai ya ba mu ci lafiya don kutumar uban shi. Don ke ma rigima ma sayan ta muke yi wadda ba ta mu ba, baranta na ta mu wata ba ni za a taba, wallahi ƙarya ne. Wallahi sai ya ba kwanci lahira. Kai nan zan bi.
A'a.
Ina za ki je haka?
Wallahi zan je gidan kakata ne. Shi ne na fito wallahi ki mun je gaishe ta.
Ya gida? Ya
Wallahi lafiya ƙalau, ina ku je?
Wallahi mun tashi unguwa ne kuma za mu
gida. Daga unguwa ne ya mu je gida.
Gaskiya wallahi lafiya ƙalau.
To ya kike?
Wallahi lafiya lau, ina fara.
Nace to Rahama, kada ki sake reshe ki kama ganye fa.
Kamar
Ni ma dai abin da na gani kenan Halima.
A ba wani sakin reshe da zan yi in kama ganye, kina ji? Ni fa ina da tabbas akan abin da na tabbatar cewar tabbas ne wannan zai dawo. Sa'adu zai dawo. Saboda ni na san irin san da yake mun. Confirm ne na san Sa'adu zai dawo. Me zai dame ni a ciki?
Amma kin sani.
Ni fa ina da tabbacin cewar Sa'adu zai dawo. Kuma in ya dawo na san cewa soyayyar mu yana nan, za mu yi aure. Ba wani batun in saki reshe in kama ganye. Ki ma daina mun wannan tunanin fa.
Amma kuma kin san Salmanu zai iya yin komai a kanki. Kin san wannan.
Gaskiya wallahi kuwa.
Haka ne, amma dai gaskiya mu yi kyakkyawan manufa, mu yi kyakkyawan zato, mu bar wa Allah komai. Ni gaskiya ga wanda nake so, kawai aniyarsa ta koma masa.
To haka ne. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Abin da ya fi alkhairi.
Amin ya Allah.
To mun gode.
Shike na gode.
To shikenan, sai mun haɗu.
Wai me ke damun ka ne haka? Har yanzu ka ƙi ka cire wannan yarinya a cikin ranka? Ka samu wata mana ka maye gurbinta da ita.
Gaskiya ba gaskiya ni baba, in dai ba a bani yarinyar nan ba, in dai har na rasa ta, ni wallahi komai ma zai iya faruwa, domin ni ba zan iya rayuwa ba tare da yarinyar nan ba. Muni wallahi zan iya kashe kaina akan yarinyar nan, na rantse da girman Allah.
To in ta mutu fa?
Ni ki daina ma fatan haka za ta mutu. Ni kawai Kawai a san yadda za a yi kawai yarinyar na aura min ita. Gaskiya ni ba zai yi ba wallahi.
To ka manta abin da ya faru a baya? Ba fa macen da za ta so ka. Ka sani shi kanshi mahaifin yarinyar nan fa ya ce ba zai baka ita ba. Da akwai wanda yake so ya ba.
Ni ba haifata aka yi ba da ba za a so ni ba. Me aibi na ni? Neman na kaina ba nake zuwa ya dajin nan fa. Ta za a ce ba za a bani ita ba? To ni wallahi tallahi gaskiya wannan karin fa wallahi da matsala, akwai a san yadda za a yi wallahi.
Dakata, ya za ka yi ka gaya min haka? Ai abin da na gaya maka shi za a yi. Kaka kawo min raina hankali mana.
Umma, ba zance rashin kunya ba ne ya fa nan ba. Ke ma na ga lokacin da kika auri baban nan fa soyayya ba ku zuba ba. Ko ban ji labarin ba ne a gari. Na sha zuwa na wuta ta kan hanya nake jin irin soyayyar da kwai. Nan kaka ta wata take ban labarin irin soyayyar da kwai. Da kwai dan ke ba ke jin abin da nake ji ba. Gaskiya ni a san yadda za a yi ba ka wallahi a samu matsala.
Jero saboda soyayya ba har neman bankaɗe ni yake yi.
Da alƙawarin da ne saboda kuna tunanin ban iya lissafi. To saura kwana ɗaya jal. Alƙawari na ya cika da muka yi. Saboda haka ina tabbatar maki da cewa ban manta ba. Shin kin faɗa masa an aika an faɗa masa ko ba a faɗa masa ba?
Baba dan Allah, dan Annabi ka taimake ni, ka ƙara mu. Wallahi Allah ni ina ji a jikina kusa dawowa, ka taimaka mu.
A mafarkin naki kika ji a jikinki ya kusa dawowa?
Malam, taimaka ma yarinyar nan baka san halin da take ciki ba.
Wanne hali take ciki?
Wallahi malam, ba ta sukuni. Hasali ma ko bacci ba ta yi. Sai dai mafarke-mafarke na halayen wannan yaron.
Wannan ma ya zance ne. Ai tun farko na gaya muku. Ba ku yarda da haka ba. Amma ina so in sanar da ke cewa wannan alkawarin da na ɗauka ba zan yadda shi a ƙasa ya tashi a banza ba. Kuma ki sani da cewa idan har ba ki yadda wannan mutumin ya zo da kike so ba, tunda ni ban yi maki karfa-karfa ba, laifinki ne. Wallahi Bello zan baki. Bello ɗan gidan Malam Ɗanladi ɗan baiwa, wallahi shine zai zama mijinki. Bello, ai kin san ki ba ki san ki. Shi ma ai ba shi da aibu, me laifinsa?
Malam a ɗaura ma iyayensa ne ko kuma abokanansa?
Ba sai lalle yana nan ba, iyayensa ba sa nan ne, ko ba shi da iyaye, ba shi da gari? Shi Sa'adu. Su zo mu yi magana. Ni ba ni zan aika musu ba, ke za ki faɗa musu, ba shi da aboki, ki faɗa abokinsa, ya faɗa iyayensa su zo a yi magana. Idan ba haka ba, Allah, Bello ɗan gidan Malam Ɗanladi shi ne mijinki, babu tantama.
Haba malam.
Baba dan Allah ka yi haƙuri ka taimake ni. Dan Allah ka ƙara min lokaci akan lokacin da ka bani.
Ke kin ce haba malam, ba mutum ba ne, ke kuma kin ce in taimake ki, naji zan taimake ki, ki taimaka kanki, ki turo min yan uwan wanda kike so. Shikenan. Ni ba zan yarda da aiki. Ƙara miki shine yau na baki zuwa la'asariyar gobe ya zo su zo su zo mu magana. In ba haka ba zan yi yanda nake so ni ba. Aikin banza. Ta ɗaure mata gindi sai kin sa mun ji kunya.
A kwana biyu wallahi ƙawata ki kwata kwata ba a haɗuwa.
Da na yi ma na shiga gidan ku kuma ina sauri sai na wuce ban shiga ba.
Ya, kuma wallahi da kin zo kin san mene? Wallahi ina da damuwa matuƙa. Wallahi ƙawata bari kwana biyu na je ki shiru.
Wallahi na har zan shiga ta gidan ku ina sauri sai na wuce.
Gaskiya ina da damuwa. Ko kin san me yake damuna?
To me damuwanki?
Ina wannan gayan Salmanu.
Ok, Salmanu?
Kin manta abin da yawa ƙawar nan tamu Zaliha? To wallahi ina faɗa miki yanzu ya ce duk duniya shi ba wanda yake so sai ni. Kawai duk na bi na shiga damuwa saboda ya ce duk wani namiji da ya ga ya zo gurina ko zai kula ni to zai iya kashe shi. Kin san halin shi ina ƙawar nan tamu Zaliha. Kin ga dai abin da ya mata. Yau saurayinta. Gaskiya sa kawai duk na damu.
To wanda ki fito ko ki gaya masa akan ba kya son shi?
Kai mutumin da yake kisa? Ta ni ina shakkan shi fa.
To yanzu me zai hana ko in so ki dan fara bin malamai haka sai ki sa a raba ki da shi.
Ke da ƙawata, idan kina ganin kamar bin malaman zai fi, sai mu gwada sa'a mu gani ko?
Shine dai shawara.
Ba matsala, shi yasa nake alfahari da ke, na ce bari in zo gidanku in faɗa miki. Kin san komai yana son sirri, shi yasa nace mu shigo daga cikin mu magana ba sai wani ya ji ba.
Gaskiya to mu dan shiga cikin mu.
Aka kira mu, zan zo musamman na zo mu je na gaishe da su Umma. Yayin dai dama na zo in faɗa miki damuwa ta ne kawai. Wuce ki taka mu sai ki dawo ciki.
To ko ba ku sarkur mun ba?
Ba da uwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawa.
Abokina.
Sauri nake dama in zo in same ka. Ina so in gaya ma ka fasa zuwa gurin yarinyar nan, karka je.
Kamar ya? Kar na je.
Eh, gaskiya akwai matsala ne. Shi yasa.
Me matsala?
Yarinyar nan da zaka je wajenta, ka san yaron da yake santa ba shi da imani. Yaron nan duk garin nan kowa ya san shi, har kisa yayi akan wata yarinya. Ni kuma ina gudun abin da zai faru da kai ne in ka je. Shi yasa nake ta sauri in zo in faɗa ma kar ka je wajen.
Ba abin da zai faru da ni.
Kaga dai har kisa yayi, kowa ya san halin yaron nan mugu ne. Sannan babanta ma ya mata iyaka da wannan yaron bai ji ba.
Shikenan ba ka rabin da mu tunda an musu iyaka.
Ba za ka gane ba, ba haka nake nufi ba. Bawan Allah nan zai iya cutar da kai saboda ba shi da imani kwata-kwata. Ka yi haƙuri ka karkaje gurin nan.
Kaga abokina, ba zan iya rabuwa da Rahama ba. Ko da mutuwa zan yi, na san na yi shahada. In dai akan Rahama ba zan taɓa rabuwa da ita ba. Don haka yanzu a daren yau ma zan je wajenta.
Abokina, hanyar lafiya fa an ce a bitar shekara.
Zai iya samun komai ba. Tunda yarinyar nan ni take so, ina son ta.
Hankali na bai kwanta ba gaskiya.
Kar ka damu. Kawai ka je. Insha Allah zuwa an jima ma zan je wurinta. Kai ka san ba zan iya rabuwa da ita ba. Haka ne? Don haka kurin ka je, ba wani abu da zai faru da ni. Kawai ka je abokina, na gode. Sai an jima.
Kenan.
Rahama.
Na'am.
Dole rashin damuwanki ya ƙara hauhawa saboda ma'aifinki tsayayye ne. Idan ya yi magana baya yankewa.
Har yanzu Sa'adun bai dawo ba ne?
Wallahi Umma, ban sani ba, bani da labarin komai a kansa. Ban san komai a kai.
To shi kenan, mu ci gaba da addu'a. Ni zan shiga daga ciki.
Salamu alaikum. Ko ba shi ba?
Shi. Bayan tafiyanka, ya ce yana sona. Kuma ni ina shakkar ma ya san ka, bana so ya san ka, saboda na san cewa kawai saninsa shi babu wani alkhairi a tare. Zai iya maka komai saboda yana
Ina yake?
Shiga uku, na yi shiga.
Bai gaya miki ina ya tafi daga nan ba?
Na shiga uku, na mutu.
Wannan shine ikon Allah. Kuma shi ita addu'a har abada bata taɓa faɗuwa ƙasa banza ba. Sai dai gaggawan mu ta 'yan adam a lokacin da muke addu'a muke so Allah ya biya mana buƙatar mu dandana.
Haka ne malam.
To kin ga tunda yarinyar nan ba ta da hakkin mu, ba mu da hakkinta. Allah ya sa an gano wannan mutum. Kuma gashi har abubuwa sun daidaita yadda ya kamata.
Malam, ya sunan ƙauyen da aka ga Sa'adu?
Ai batan kai, inda ya batan kai da ya tafi wani gari ne mai nisa wanda mai rikirkitaccen suna ma ba ma a nan lardin ba ne.
Ikon Allah.
Amma da Allah ya nufa sai gashi an gan shi ya dawo.
Baba, yanzu ka daina faɗa. Ka daina faɗa yanzu.
Ya zan yi faɗa?
To baba, in dai zan je, za mu je mu faɗa wa baba. Zan raka su mu je mu sanar mata cewar an gan shi.
Yanzu malam,
Bari mu je ma Umma albishir.
To ya yi daidai. Sai kun dawo, amma fa kar ku daɗe.
To shikenan, Allah sanya alkhairi.
Yawwa. Amin amin. Shikenan.
Yanzu malam, Salmanu ya haƙura da wannan yarinyar kenan.
Ina ji. To, an je wajen hukuma 'yan sanda an zauna da su. An yi yarjejeniya a rubuce. Ya yarda da cewar babu wani abu tsakaninsa da shi, kuma duk wani wata fitina in ya kuma tayarwa to tsakaninsa ne da hukuma.
Ƙwarai.
Eh. Ai wani baya auren matan wani.
Ƙwarai malam.
Haka kuma ɗan wani baya zuwa gidan wani.
Gaskiya ne malam.
Kin gani? An samu maslaha, duk an daidaita, kowa ya sa hannu, mun sa hannu, shi ma ya sa hannu, ƴan uwansa sun sa hannu, hukuma ta yadda ta ajiye, shi ma ya haƙura.
To mun gode Allah.
Yawwa, wannan shine abin da ya faru. Amin. Yawwa, masha Allah. Wannan shine magana.
Hajiya Rama. Tambaya.
Ka yi tambayanka. An san kai na bayan tambayanka.
Ko? Saura wai wata nawa ne? Dariya na baki ma kenan.
Kana min wannan tambaya. Ka ji wani malamin Islamiyya to saura wata 9 da kwana 16.
Na ga Rahama ta yi shigar amarya. Eh? Ko ba haka ba ne ba?
Ka san mene? Wata 3 kawai kacal ya rage.
Wata 3. Gaskiya ne, to Allah ya nuna mana.
Amin, baby.
Gaskiya ne.
Ka jin daɗi sosai ko?
Ba ma sai kin faɗa.